Akaramakallahu, ya yanayin sallar ma'aiki take, kuma ya kamata mu musulmi mu inganta sallar mu domin mu koyi da shi?
Sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillahi, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, yan uwa musulmi, wannan tambaya da ɗan uwanmu a cikin Allah da ƙaunar manzon Allah Malam Ibrahim yayi, tambaya ce mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce duk wani mai hankali ya nemi saninta. As-salatu dai hiya imaduddin. Sallah ita ce ginshiƙin addini gaba ɗaya, wanda in aka ce abu shine ginshiki, kamar wani dirka wanda in ya faɗi komai babu shi. Malam ya ce ya yanayin sallar ma'aiki? Yanayin sallar ma'aiki, sallah dai mashru'a ce a cikin Alkur'ani. Ubangiji yana gaya mana: wa idan ma'antum faqimu salata, idan kuka samu nutsuwa to ku tada sallah, ku je ku yi sallah. Can kuma a hadisi Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa buniyal islamu ala kamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, yace wa iqami sala. To idan bayan tauhidi, bayan kalmar tauhidi, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shaida Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, babu wani abu gaban wannan sai tsayar da sallah. Can yake gaya mana inna salata kanat alal mu'mini kitaban mawquta. Ita kuma sallan nan ta kasance ga muminai kitaban, wani rubutu ne, mawqutan, abin yi wa lokaci. Ma'ana sallah tana da lokaci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Ita ce tambayar ka. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Waye zai iya sallah irin ta manzon Allah? Babu, babu. Amma ne Allah ya ce mana qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Shi abin koyin mu yana cikin manzon Allah. Abin da za mu kalla mi kwaikwayo yana cikin Annabi. Annabi yana da kususiya wanda kai ba ma kususiya ba, komai na manzon Allah ba wanda zai iya irin shi. Tafiya irin ta Annabi sai dai a kwatanta, kyauta irin ta Annabi sai dai a kwatanta, kallo irin na Annabi sai dai a kwatanta, jin tsoron Allah irin na Annabi sai dai a kwatanta. Komai na manzon Allah irin na Annabi ne. Zubin tsarin yadda Allah ya yi Annabi to nashi ne shi kadai, ba a gina wani abun halitta akan wannan zubin ba. To don haka sai aka ce sallah mi koyi da manzon Allah. Ya Annabi ya zo da sallah, ya ce ai sallah. Sallan nan tana da sharɗai, tana da ƙa'idoji, tana da farillai, tana da sunnoni, tana da hukunci, wanda malamai suka ce hukunce-hukuncen sallah yawansu ya kai yawa. Ba lallai mai sallar shi kansa har ya gama sallar da zai a duniya ya iya kewaye sanin hukunce-hukuncen sallah ba. To amma ne ka san iya wanda ka sani ma shi ma alkhairi ne. Sallan nan babu abin da ake nema a cikinta irin kushu'i. Me kushu'i? Shine mutum ya tsaya tsab ya nufi Ubangiji. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako ku agajin Ubangiji cikin sallah da haƙuri. Yace innaha lakabiratun, sai dai lallai fa mai girma ce, illa alal khashi'in, sai ga masu kushu'i. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ina neman wata alfarma, ina so in zan makocinka aljanna, murafaqatuka fil janna, ina so in zama makocinka aljanna, kai min wannan alfarma. Sai Annabi ya ce mai me? Ya ce a'inuni bi kasrati sujudi, ina nima to ka taimake ni da yawan sujada, ma'ana ne yawan sallah. A nan muhimmancin sallah, ko kuma mai maganar ita gundarin sallah a wajen ma'aiki. Mun ji sallah a wajen Ubangiji. Sallah a wajen Ubangiji ita ce ginshiƙin addini gaba ɗaya. Bayan kalmatu tauhidi sai sallah.
In ka koma hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake faɗa, yake cewa wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amal ahabbu ila Allah? Wani ya tambayi annabi wani aiki ne mafi soyayya a gurin Ubangiji? Qala as-salatu ala waqtiha. Da ya tambayi annabi wani aiki ne mafi soyayya a gurin Ubangiji, sai ya ce sallah a lokacinta. Kai sallah a lokacinta shine can da yake faɗa inna salata kanat alal mu'min kitaban mawquta. To kai sallah a lokacinta yafi komai soyuwa a gurin Ubangiji. Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin asuba, ishara ga cewa wannan ne suka yi sallar asuba, ishara ga cewa wannan lokacin shine lokacin asuba. An zo lokacin sallar azhar, ishara ce akan wannan shine sallar azhar. An zo lokacin la'asar, ishara ce akan wannan shine lokacin la'asar. An zo lokacin magriba, haka haka haka. Ma'ana kowace sallah tana da lokacinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin sallah mutuƙa, wanda a addinance har ya kai duk bala'in da ake ciki na yaƙi an yadda a yi sallah. Duk bala'in da ake ciki, kai sai da ta kai sallah ana yin ta ko ana kallon alƙibla ko ba a kalla. Kana kan doki, sai da ta kai sallah saboda muhimmancinta ana magana ma ana yin sallah. Salatul khawf, tun farko, matakin farko za ku tsaya da abokan gaba, wasu ku raba rundunar gida biyu, wasu tunkari abokan gaba, wasu su tsaya su yi sallah, wasu kuma su tsare abokan gaba. A'a, sai rigima ta yi rigima, hayaniya ta yi hayaniya, saboda muhimmancin sallah. Kaga ai da ba ta da muhimmanci sai a ce a ɗauke, amma saboda muhimmanci da darajar sallah aka ce a hakan ma sai an yi sallah. Kana kan dokin ka kaga wani zai sari abokin ka, ce juya juya, Malam Ibrahim ga shi zai sare ka, juya, Allahu akbar, sai ka yi sallah. Ta ɓangaren yaƙi kenan. Sannan rashin lafiya, duk yadda ka kai ga rashin lafiya, kai har sai da ta kai ana iya sallah bil ima'i, ima da ido da nuni da ishara ana sallah saboda muhimmancin sallah. Duk yadda ka kai da rashin lafiya, kana kwance sai dai a kwantar, sai dai a tayar, za ka iya sallah, sai ka yi sallah. Sallar ma ita ma musamman a cikin jam'i, sallar ita ma musamman a masallaci. Abdullahi bin Ummu Maktum sahabi ne na manzon Allah, makaho ne, makaho ne, shi yake ladanin manzon Allah ne. Daga gidansa zuwa masallacin Annabi akwai kwazazzabo, hanya ce irin mara kyau haka, wanda ba shi da ɗan jagora zai iya samun matsala a hanya. Sai yake tambayar manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, hanyar mu da nisa, sannan akwai kwazazzabo akan hanyar da idan ina towa ba da ɗan jagora zan iya faɗuwa, na iya sallah a gida? Sai annabi ya ce ka iya sallah a gida. Har ya tafi sai annabi ya kira shi ya ce hal sami'tal azana, shin kana jin kiran sallah? In an yi kiran sallah kana ji? Wata riwaya ya ce hal sami'ta sami Allahu liman hamidahu, kana ji an ce sami Allahu liman hamidahu, kana jin wannan? Sai ya ce na'am ina ji ya Rasulullahi. Ya ce to sai ka zo masallaci. In ji annabi ya ce sai ka zo masallaci. Wata nan wani sahabi, annabi yana zaune a masallaci, sahabin nan yayi sallah. Bayan yayi sallah sai manzon sai ya zo zai fita, sai annabi ya ce irji fa salli falam tusalli, ko ma ka sake sallah ba kai sallah ba. Sahabin nan ya je ya ƙara yin sallah, shi a ganin sa yayi sallah ni tsatsiya. Ya ƙara towa, annabi ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Sai da aka yi haka da shi so uku, sai annabi ya ce mai gashi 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 gashi. Ma'ana sallah aba ce da ya kamata dan adam ya bata muhimmanci, ya bata muhimmanci. Idan sallar ka ta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Wani ya taba tambaya ta ya ce malam, an ce sallah tana hana alfasha da munkari, to ya aka yi muna yin sallar kuma ba ma daina alfashar? Sai na ce ba sallar kuke ba, ba sallar kake ba. Duk wanda ya ga yana sallah bai daina alfasha ba, bai daina ba, to ba sallar yake ba, kawai yan dungurinsa yake yi ya tashi. In har sallar kake wadda manzon Allah ya ce ayi, wallahi sai ka daina saban Allah. Sannan duk yanda mutum ya kai da iskanci, duk yanda mutum ya kai da rashin mutunci, ko me yake, kaga baya wasa da sallah, to ka ji tsoron sa, wallahi sai ya cika da imani, in ji Muhammadu Rasulullah. Kaka ga mutum yana aikin banza, ai ka gan shi a club yau, ka gan shi gidan rawa yau, ka gan shi wajen kiɗa, amma lokacin sallah yana yi zaka ga ya je sallah. To ka ji tsoron wannan mutumin.
Ka ji tsoron aibata shi, ka ji tsoron zagin shi, saboda wallahi Annabi ya ce sai ya cika da imani. Saboda duk wanda zai kula da sallah, duk wanda zai kula da sallah, to ya san muhimmancin musulunci. Sannan ka kula da mai shiga masallaci, shi ma haka. Duk iskancin mutum, kaga yana iskanci, zai fito ya iskanci, amma kaga baya wasa da zuwa masallaci, in ji Annabi ya ce zai cika da imani. To kaga sallah tasirinta da muhimmancinta ba ɗan ƙarami ba ne, wanda har sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana halin rashin lafiya, alaihi salatu wasalam, yana halin rashin lafiya, amma ya sa Abdurrahman bin Aufin ya ja sallah, ko Sayyidina Ababakarin. Abdurrahman dan Aufin ya ja manzon Allah sallah, Sayyidina Ababakarin ya ja manzon Allah sallah, amma Sayyidina Abubakarin yana jin motsin tawar Annabi sai zai dawo baya, sai Annabi ce a'a, kun makanak, tsaya a bigiranka, saboda to a ja sallah sallah shi Annabi shine sallar gaba ɗayanta, shine sallar, saboda sallar gaba ɗayansa sunansa take zanawa. Ubangiji yana gaya mana fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah. Wani sai ya ce ya za a yi muna sallar kuma a kona mu? I kana sallar a kona ka. Me yasa? Allazina hum an salatihim sahuna, waɗanda suna sallar suna wasa da ita. Menene wasa da sallah? Shine ba komai a wajen Allah, ba ruwan Allah dan kana wasa da sallah, to kai wasa da kanka, ya Allah za a ne mai wasa ne? A'a, kawai wannan sunan na manzon Allah da kake batawa shine samun matsalarka da Allah. In kana sallah ai Ahmadu kake rubutawa, wannan tsayuwar ai alifun ne, in ka durkusa kai ruku'u ai ha'un ne, in kai sujjada ai mimun ne, in ka dago zaman tayyar dalun ne. Ahmadu kenan, shi kadai yake burge Allah, shi kadai yake burge Allah. Yace sai kayi da asuba, sai kayi da azahar, sai kayi da al'asar, sai kayi da magarba. Shine zikiru din, ai zikiru Muhammadu. Shi yasa yace ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu, zai zo muku sunan shi Ahmadu, amma da yazo sai ya zo Muhammadu. To shin ba shine Ahmadun da yazo ba? Matan Madina, matan Maka da suka ji an ce Annabi zai zo Ahmadu, sai suka dinga sa ƴaƴansu suna Ahmadu. Duk wacce ta sai su sa ƴaƴanta suna Ahmadu. Sun zata Ahmadu zai zo, sai ya ba da kafa. Yan bar suna cewa ba da kafa, sai ya ba da kafa. Da ya tashi zuwa sai ya zo Muhammadu. Bayan a Taura an ce zai zo Ahmadu, kuma da ya tashi zuwa sai ya zo Muhammadu. Sai shi ba ne, shine ai lokacin da Nana Amina ta haifi Sayyidul Anami, ai an ce mata uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa sammihi Muhammadu. Sammihi ba ismuhu ba, ambace shi Muhammadu. Muhammadu ai sifa ce, sunan Muhammadin gundarinsa ai manista haqqa bi kulli madahin, wanda ya cancanci kowane kalar yabo, sunan Muhammadu. Kaga Ahmadu in ka koma ai Annabi ya ce a hadisi ana Ahmadun bila mimin, ni sunana ni ne Ahmadu in ka cire mata mimin. To Ahmadu in ka ɗauke mimin me yake komawa? Ahadu. Ahadu. Ahmadu in ka cire mimin me zai ragu? Ahadu. Ai zai zo a ishara ce ta cewa Annabi zai zo shi kadai. Yana da wa? Yana da kani? Ba shi da shi. Kafin a haifi Annabi ba a haifi wani ba, bayan an haifi Annabi ba a ƙara haifar wani ba. A wajen kakanninsa shi kaɗai ya rayu ya wanzu, a wajen iyayensa shi kaɗai ya rayu ya wanzu. Kai sai da kar a ƙara samun cikin wani ma, ana samun cikin Annabi da wata 2 aka ɗauke mahaifinsa sai dai Abdullahi. Nana Amina kuma sai aka bata ta ɗan jiɗiminsa, saboda uwa da ɗa, ta ɗan jiɗiminsa. Annabi ya yi shekara 6, yana yin shekara 6 ita ma aka karɓe ta. Sayyidina Abdullahi aikin da ya kawai yayi aikin da zai wa Allah ya kawo manzon Allah. Nana Amina aikin da za ta yi wa Allah kawai ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan sallar sai ta zamo ita ce kamar wani mudubi wanda ran lahira shi ake kalla. Idza salahat salaha al-a'malu kullu. Idan sallar ka ta gyaru to kowane aiki ya gyaru. Wanda ya tsayar da sallah ba a bincikar azuminsa, ba a bincikar zakkarsa, ba a bincikar sallah ta yi kyau to komai ya yi kyau. Idan kwa sallah ta ɓaci to komai fa ya ɓaci, komai ya ɓaci. Sallan nan na farko kamar yadda na gaya maka abinda ake nema a cikinta shine kushu'i. Kushu'i, mutum ya nufi Allah. In dan ba da wata ƴar kissa, akwai wanda ake cewa Majnun Laila. Shi Majnun Laila, akwai wata da ake kira Laila, masoyiyarsa ce. Yana son Laila, saboda son da yake wa Laila har yake son karen maƙotan gidansu Laila. Wataran ya biyo karen, Ya biyo karen zai kora shi gida, sai ake sallah, ana ta sallah, ana ta sallah, ana ta sallah, har ya zo ya wuce, har ya zo ya wuce ana sallah bai kula kowa ba. Bayan ya je ya kai karen gida ya dawo, wanda suke sallah sai suka tsayar da shi, ya Majnun Laila, yanzu kai ana sallah ba za ka tsaya kai sallah ba sai bin kare kake? Sai ce yaushe kuke sallar kuma a ina? Ya ce a nan gurin muna sallah mana, baka gan mu ba ne? Ya ce wallahi ban gan ku ba, saboda ina shauƙin in kai karen Laila gida. Kuma da a ce san da kuke wa Allah ya kai kalar san da nake wa Laila, da ba za ku ganni ba. Kuna gaban Allah har ku iya gani na na wuce. Ma'ana shi saboda san da yake wa Laila bai sa ya iya kallon su ba suna sallah, amma su da suna gaban Allah kuma sun iya kallon sa. To abin da ake nema ga mai sallah shine kushu'i, ya nufi Ubangiji. Malam Ibrahim, bari ka ji in gaya maka wani abu na sallah. Sallah, Ubangiji yayin da aka yi jam'i aka jeru, ga liman ga mamu, sai Allah ya turo mala'ika ya ce ka je ka duba mun zuciyar limamin nan kaga ya nufe ni. Sai aka je aka duba zuciyar liman din, aka ga ba abin da liman yake tunani face me zai kai gida, nawa ce aljihunsa, ɗansa ba shi da lafiya, matarsa, tunanin nuka, ma'ana ba Allah ne a cikin zuciyar ba. Sai Allah ya ce to ƙyale shi, a duba sahun farko, a caje sahun farko kaf, nan ma a gaba wanda ya nufi Allah, kowa tunaninsa kawai yake, sallar kawai ake. Allah ya ƙara cewa a duba na baya kaf, in kun kai mutum 1000 sai Allah ya ce a duba zuciyar kowa a cikin ku. Sai aka ga zuciyar kowa ba wanda ta nufi Allah a ciki. Sai Allah ya kalli mala'ikan ya ce ya mala'ika, to wai tsaye wannan da suka tsaya don me suka tsaya ne? Allah, sun tsaya ne saboda bautarka, kuma sun tsaya ne don aikata umarnin masoyinka manzon Allah. Sai Allah ya ce to ka ce musu na karɓi sallar su gaba ɗaya dalilin tsayuwarsu. Tsayuwar kawai da suka yi an karɓi sallar dalili, saboda ba wanda ya nufi Allah a ciki. To da za a samu mutum ɗaya wanda ya nufi Allah a wannan gurin, Allah zai ce to na karɓi sallar dalilinsa gaba ɗaya. Shi yasa na baka satar amsa, in kana so Allah ya karɓi addu'a ka, kana neman wata buƙata ran Juma'a, in ka je sallar Juma'a ka ce Allah ina tawassuli da bayinka da suka tsaya a nan suka yi bautarka, Allah dan wanda ka karɓi sallarsa a cikin mu, Allah ka biya mun buƙata ta. Ka gani? Ka samu wata buƙatar ka ta kusa, ka gwada wannan addu'a ka gani, Allah zai amsa, saboda tsarkin ruhin wanda ya nufi Allah in yana sallah. Akwai wani zamani wani bawan Allah ake so za a yi mai aiki, za a yi mai aiki a kafarsa. To sai aka rasa ko yaya aka taba jikinsa, duk baccin da yake kana taba jikinsa sai ya ji. Sai aka tambayi matarsa aka ce yaushe ne lokacin da ya kamata a yi mai wannan aikin? Ta ce idan ya tada sallah. Ya tada sallah har aka zo aka yi aikin aka gama bai san an yi ba, saboda ya nufi Allah. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah irin yadda ko ga ina sallah. Wata ran Annabi ya ce wa Sayyidina Ali, shin akwai wanda zai iya sallah irin yadda Allah yake so a yi sallah? Sayyidina Ali ya ce zai gwada. Sayyidina Ali karamallahu wajahu, sai Annabi ya ce ko duk wanda ya irin wannan sallar na yi alkawari zan bashi wata riga ce aka ba manzon Allah. Annabi yana son rigar, Annabi ya ce zan bashi wannan riga. Sayyidina Ali ya ce zai gwada. Sayyidina Ali ya zo ya sa da sallah raka'a biyu, yayi raka'a farko lafiya ba komai a zuciyarsa sai Ubangiji. Ya zo raka'a ta biyu, sai da ya zo ƙarshe sai ce yanzu ina idarwa Annabi zai bani wannan rigar. Zuciyarsa ta tafi kan riga. Bayan ya idar da yake sahabbai ba sa ƙarya, Annabi ya tambaye shi ya ce yaya? Ya ce ya Rasulullahi wallahi na yi sallah ta lafiya, sai dai a ƙarshe na yi tunanin za ka bani wannan rigar. Annabi ya ce to ba wanda zai iya sallah a cikin ku irin yadda zan yi sallah. Annabi ne kaɗai yake sallah ba komai a zuciyarsa sai Ubangiji. Shi yasa malam mu gashi nan sai sahau, sai rafkanuwa, sai rafkanuwa. To kana sallah ƴaƴa, kana da ƴaƴa 15, lokacin su fees ya kusa, ga sallah ta matso, kayan sallar su ko lokacin sallar layya, kana ƙoƙarin fitar da ƴaƴa kunya, tunani yayi ma yawa, kana limami ne dai ka ji ana malam huɗu fa kai kuma raka'a uku ce, sai ka ji ana malam biyar fa kai ka ƙara raka'a ɗaya, sai ka ji malam zai tafi ruku'u ya tsaya a sujjada, sai ka haka rikicewa. Saboda me? Sai Allah ya duba rahamar tsayuwar da muka yi kawai sai ya karɓi sallar tamu.
Amma lallai ya kamata a koma makaranta, Ahalarin nan a ɗauko ya koyi sallah tun daga kan tsarki zuwa alwala. Idan tsarkinka bai yiwu ba, babu sallar, babu sallar. Malam, wallahi daidai da tsarkin fitsari ya kamata a samu lokacin da za a yi magana akan shi. Da yawa ba su iya tsarkin fitsari ba. Wani kawai zai je ya yi fitsari, ya yi tsarki, ya zo ba tsarki. Haka tsarkin shi ma gayaɗi akwai salon shi wanda akwai yanayin da sai ka ji sannan tsarkin ya yiwu. Irin waɗannan abubuwan ya kamata malamai su dinga fitowa al'umma da shi saboda mutane su inganta ibadarsu. Kaga wannan kenan. Daraja da muhimmancin sallah ba zai ƙidayu ba kuma ba zai lissafu ba. Ya kamata shi ma mu taƙaice shi a nan gurin saboda ina tunanin akwai wasu abubuwan a gaba.